Tashi, tashi.
Ya kamata ka sani cewa Allah ba zai barka ba. Kar ka ɗauka kana da damar da za ka iya cutar da wani a duniya saboda ƙarfin da kake da shi.
Gaskiya ne. Baka san ni ba. Da ka san waye ne, kuma ka san shaidanci na, da baka tankare ni ba kana makaho. Wannan dukar da na yi maka, na yi maka a banza. Da ka san waye ni da baka shiga harkata ba, kuma ba wanda ya isa ya rama maka wannan dukar duk duniya. Wannan abin da ka zo ka aikata, ka sake jawo matarka wani bala'in. Ko shekara zan yi ina yi mata fyaɗe, babu abin da aka yi sa yi min.
A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina. A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina. A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa.
Ga ruwan zafin na sauke maka.
Cikan burina. A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina. A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina. A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina. A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina. Sarina. Sarina.
Sarina, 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 me ya faru? Me ya faru, Sarina? Bangis.
Ka daina jin haushi.
Ba haushinki nake ji ba, wace miki ina jin haushinki? Sarina.
Ina jin haushin kaina ne a matsayina na ragon namiji wanda ya kasa baiwa matarsa kariya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mama?
Sarina.
Mama, duba ta mama, me ya faru? Mama, ki duba ta.
Kukan da kake ai ba shi da amfani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarina. Sarina. Ya Allah na Sarina. Sarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru, mama?
Sarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarina.
Ta mutu ne, mama?
Sarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga.
Sarina!
Ka daure kar ka sa wannan abin a ranka.
Me zai hana ka bashi ƙarin gwiwa tunda ba kanwarka bace ta mutu?
Subhanallah. Haba Hajja. Wace irin magana kike haka?
Haba mama. Yanzu da kan kike irin wannan furcin ya fito daga cikin bakinki?
Ya zama dole in faɗa, kuna kare shi ne saboda ɗanku ne. Kuma dole in faɗa abin da yake raina, sai da na ce ya sake ta yaki sakinta. Gashi nan ya riga ya sanadiyar kashe ta, kuma wanda ya kashe ta ya riga ya fi ƙarfin mu.
To ban da abinki, abin da ya ɗana ai shi ya yarki ko? Ni ma ai ta ce yarinyar nan. Amma kina faɗi irin wannan furcin ban ji daɗin shi ba wallahi tallahi.
Kuma ke ma haƙuri zaki, ai kamar ɗa yake a shi ma a wajenki.
Batta ta faɗi, gaskiya ta faɗi.
Ba haka ba ne. Idan ka amsa haka, ina tabbatar maka da cewa idan muka je da kai caji ofis, ka sauƙaƙa mana aikinmu, kai za mu kulle kawai. Ya haƙurinmu.
San da zuwa Allah. Haƙuri sai ma
Alhamdulillah.
Allah ya ji kanta.
Amin ya Allah.
Yawwa.
Abin da nake so da ku a sauƙaƙe, ku bar wannan maganar kawai. Ku tafi ku koma gida ku yi haƙuri.
Haba ranka ya daɗe.
Mu barta. Ranka ya daɗe. Ya za a yi haka? Yaron nan fa cutar da shi aka yi. Mu ya kamata a ce mun ɗau mataki akai kamar yadda aikin mai tanada.
Saboda babu hujja ƙarƙarfa. Kuma ko da an miƙe tsaye babu abin da za a iya yi illa a ringa asarar kuɗin mota da ɓata lokaci. Makaho ne, ta yaya zai tabbatar mana da wanda ya kashe masa mata? Fayil ma da aka kawo wannan ba mu da wata dangantakar alaƙa da za mu iya yin wani abu akai. Don haka kawai ya tashi su tafiye su ya je za mu yi bincike akan abin da ya kamata. Idan mun tabbatar da gaskiyar al'amari shikenan sai dawo.
Ranka daɗe. Kai kamata ka ba mu ƙwarin gwiwa akan wani al'amarin, amma sai na lura kamar akwai tsoro a cikin al'amarinka.
Inspector, ba wai tsoro nake ji ba. Ina so a kafa ƙwararan hujjoji da dalilai wanda zai tabbatar mana da cewa shi a matsayinsa na makaho ya ga wanda ya yi wannan kisan kan. Amma idan babu wannan hujjar, baka da hanyar da za ka tabbatar da gaskiyar al'amari.
Idan na kawo hujjoji na fa?
Idan ka kawo hujja muka tabbatar da hujjar ka sahihiya ce, tabbas za mu tsaya iya bakin ƙoƙarin abin da za mu yi don mu kare maka haƙƙinka. Wannan shi ne. Inspector, please, I'm sorry, su je kawai.
Allah ya sa kana ji a ranka cewa za ka iya nemo hujjojin da ake buƙata.
Ina jin haka.
Bayan ji haka kuma ka sa a ranka cewa za ka iya nemo hanyar ramako akan abin da aka yi ma.
Ranka ya daɗe, ina ganin ba za mu iya samun abin da ya kamata ba saboda shiga irin aikinku.
Gashi ni kuma bana shiga shari ba shanu. Bana yi wa mai neman abinci abinci.
Duk rantsi zan san yadda zan yi in ga na gabatar da shi a gaban.
Ba iya gabatarwa ba. Ka nemo Hujjojin da za a tabbatar da tsayuwar fafatawa da mahaifinsa, saboda ba a nan gizo yake saka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barka dai.
A barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah. To ranka dai, dama za mu koma ne. Shine muka ce to bari mu tsaya mu ji halin da ake ciki yanzu.
Ai ba halin da ake ciki, saboda yaron nan ɗan iska ne, ya saba irin wayannan halayen, kuma babansa ne ya ɗaure mai gindi.
To, tun da haka ne kawai sai a bar shi da Allah ba.
Ai babu magana ƙyale shi. Dole a tsaya a kwato mata hakkinta duk da dai ba ta da rai.
To haka ne. Ranka dai, duk da dai cewar kamar mu muke da gaskiya, to amma ka san yanayin ƙasar nan. Duk abin da aka ce akwai gata ko wani abu na alfarma. Wannan alfarmar ita ta sa shi ta kai shi ga irin wannan abu har yake aikata abin da ya ga dama a duk lokacin da ya so. To amma ni ina ganin irin wannan ba zai kai shi ga ɗa mai ido ba.
Alhaji, abin duba a nan gurin shine ayyanawa zai yi a ransa cewa zai iya yin wannan abin, ya kuma jajirce akan haka. Sannan sai mu bi shi da addu'a, idan aka samu hujjoji za a ba shi gaskiyarsa kuma za a kwato mata hakkinta.
Allah shige mana gaba.
Amma wannan shine abin yi.
To godiya muke, Allah ya saka da alheri.
To a sauka lafiya, mun gode.
Allah ya biya. Cikin wanda sannan kaji. To ai ni ina ganin
Kana ganin fafatawa tsakaninmu da Honorable Ubasale abu ne mai yiwuwa?
Sabon zuwa ne ni a garin nan, amma daga zuwa na har na gane ƙarfin ikonsa, musamman in ya shafi abin da ya danganci kotu ko kuma shari'a.
Amma ka san da haka? Kake so ka sa wannan yaron ya jefa mu a inda ba za mu iya fita ba?
Wato yaƙar mutum kamar Sanata Uba har a ci nasara ba ƙaramin kawar da babban matsala ba ne al'umma. Sannan kuma idan aka yi haka ƙananan matsaloli ma za a iya maganin su.
Saɓanin idan kuma ba a ci nasara ba, menene makomata, kai kuma menene makomarka? Ka yi tunani.
Kai fa ka ce mana mu dinga jajircewa akan duk wani abu da ya shafi wannan sana'ar tamu. Mu sadaukar da komai namu saboda ita.
Gaskiya ne. Shikenan.
Hello? Waye? Yarinya, idan za ki cire girman kai ki zo a yi harka, ki zo a yi harka. Samu na ma abin alfahari ne.
Baban baba.
Na'am daji.
Ina fatan dai yau babu inda za ka fita ko?
Akwai wani abu ne?
Eh, dama ina so in fara ɗora ka ne akan abubuwana. Ina so kai ma a san ka kamar yadda aka san ni. Kuma ina so kai ma ka gagara kamar yadda na gagara a ƙasar nan.
To daji, yanzu akwai dai inda zan je.
Kada ka damu. Dama ina so zan yi hira da 'yan gidajen TV ne don bayyana takarata.
To daji, na gode da irin gudunmuwar da kake bani. Allah ya saka.
Kada ka damu, ɗan baba. Ina so ka gane cewa kai kaɗai na mallaka a matsayin ɗana, kuma kai kaɗai ne farin ciki na.
Na gode.
Yawa.
Baban gida. Baban gida.
Yaya?
Subhanallahi. Falo.
Hajiya ne ne ne.
Ka kalli TV.
Ban san baka da hankali ba sai yau. Ban san kana son ka kashe kanka da gaggawa ba sai yau.
Kamar yadda ka kashe matata?
Kwarai kuwa, na yi mata fyaɗe ne kuma ne sanadiyyar mutuwarta a banza.
Kana ganin babu wata hukuma da za ta iya hukunta ka akan haka?
Kwarai kuwa babu, ba yau na saba keta mutuncin mace ba. Balantana kai talaka da baka da galihu. Idan na kashe ka na kashe ka a banza. Na yi kisa a fili ma babu abin da ya faru. Balantana kai yanzu gashi ka kawo kanka wata duniya wadda zan iya kashe ka babu abin da zai faru. Idan ma magana ta fita, babana Honorable Obasili kawai cire ni zai yi da baki.
Dama babanka shine yake tsaya maka kake keta haƙƙin mutane yadda ka so a kuma lokacin da ka so?
Kai ma abin da ya sa ba zan kashe ka ba shine ina son duk lokacin da ka tuna makauniyar matarka takaicinta ya kashe ka. Ƙarya suke, ba ni ba ne, ƙarya ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Haba bayan Allah, ya daga yin sallama kafin a baku izini ku danno kai ku shigo cikin gidan mutane.
Me laifi muka zo kamawa kuma muna da arrest warrant.
Mai laifi? Ina mai laifin yake?
Bangis.
Ni babu wanda ya isa ya kama ni. Ku jira babana ya dawo.
Gaskiya ne, babu wanda zai tafi min da ɗa sai babansa ya zo.
To shikenan. Bari mu fasa mishi kai. In je kuma in ba da report cewa ya resisting arrest ne. Saboda haka ki zaɓi ɗaya. Ko ɗanki a raye ko kuma in kashe shi.
Baban gida, ya haƙuri, je ka bi su.
Kuma tsoron me kake ji? Ba ka ce kai jarumi ba ne? Duk abin da ya faru mahaifinka zai zo ya ciro ka? Ku kama min shi da Allah.
Sauke mana.
An ki a sauƙi.
Ba a sani a hankali, bari ka ga hancin bindiga. Alhaji zai zo ya taho da kai.
Sai gashi duk wautarka, duk iya muguntanka, duk gatanka, wani mutum makaho mara idanu ya maka rijiya ka faɗa.
Na yi nadama da ban kashe ka ba. Na yi nadama da ban yanka maka kai a lokacin da na samu dama haka ba.
A yanzu halin da kake ciki irin nadamar da kake buƙata kenan.
Ka yi wauta idan har kai tunanin wannan maganar ba za ta mutu da wuri ba, sannan kada ka manta mahaifina wani ne a garin nan.
Ba za ta mutu ba. A baya ma abin da saka ga zancen yayi tsawo saboda ba mu da hujjoji ne. Amma yanzu sai gashi Allah ya kawo wani makaho wanda ya ba mu gamsassun hujjoji.
Na gode, officer.
Kai gobe. Da ka jure abubuwan da ka jure saboda samu wa'annan hujjojin. Ina kuma tabbatar maka da cewa in Allah ya da sai mun kwato mu hakkinka.
Ah! Oyo alana.
Ya haƙuri ranka ya daɗe.
Za ka iya?
Zan iya.
Ka tabbata?
Na tabbatar zan iya.
Me yasa ba za ka bari jami'an tsaro su kama sa ba, za ka wadatar da kanka? In suka raunata ka fa?
Yana daga cikin hujjojin da nake son tattarawa. Idan zan kama shi, bana so in kama shi da ƙaramin laifi yanda hukuma za ta iya wanke shi.
Shikenan, tunda ka ce haka ba damuwa. Amma abin da nake so shine kar ka manta ka kira mu. Sannan kuma komai mun shirya shi yadda yake. Kar ka manta abin da ya kamata kai. Ka ji ko?
Barka da zuwa.
Dama kai ne kake kira na ba Awwal ba?
Awwal ne da kansa yake kiranka, amma ba a san ransa ba. Cikin tilastawan wannan.
Ban san baka da hankali ba sai yau. Ban san kana son ka kashe kanka da gaggawa ba sai yau.
Kamar yadda ka kashe matata?
Ƙwarai kuwa, na yi mata fyaɗe ne kuma ne sanadiyyar mutuwarta a banza.
Kana ganin babu wata hukuma da za ta iya hukunta ka akan haka?
Ƙwarai kuwa babu, ba yau na saba keta mutuncin mace ba. Balantana kai talaka da baka da galihu. Idan na kashe ka, na kashe ka a banza. Na yi kisa a fili ma babu abin da ya faru. Balantana kai yanzu gashi ka kawo kanka wata duniya wadda zan iya kashe ka babu abin da zai faru. Idan ma magana ta fita, babana Honorable Obasili kawai cire ni zai yi da baki.
Dama babanka shine yake tsaya maka kake keta haƙƙin mutane yadda ka so a kuma lokacin da ka so?
Kai ma abin da ya sa ba zan kashe ka ba shi ne. Ina son duk lokacin da ka tuna makauniyar matarka, takaicinta ya kashe ka.
Hello? Akwai wani rahoto da za mu kawo an jima, muna so ku sa mana a wannan program ɗin Siyasa Rigar 'Yanci. Faruk, Faruk, tashi. Sannu. Gashi. Muje. Staircase ne, sai kai a hankali. Ka ji makaho mai hikima. Kai kuma rawar kai da afafa da kake akan mahaifinka zai fitar da kai, sai ya sauka daga kanka. Saboda hujjojin da aka tara, tabbas sai an yi ma hukunci daidai da laifin da ka aikata. Mahaifinka kuma an dakatar da shi a matsayin lauya, sannan kuma an hana shi takara. Laifuffukan da ya aikata kuma za su iya haɗa ku a gidan yari da kai da shi.
Wani abu da ban faɗa maka ba shine matata tana raye.
Ban gane ba.
Tana raye?
Sarina bata mutu ba.
Ka yi haƙuri, Faruk.
To, ofisa, mun gode da irin gudunmawa da taimako da kai mana. Mun gode sosai.
Ba komai. Yi wa kai ne, aiki na nake. Na ba ku lafiya.
Sarina, kamar rana irin wannan ba za ta zo ba ko?
Ai kai gwarzo ne, kuma jarumi ne da ka iya kare matarka da kanka kuma da jininka.
Na tabbatarwa da duniya cewa zan iya tsayawa matata. Duk da dama nauyin ta yara ta a kaina ne.
Zan tabbatarwa da duniya cewa na yi dacen miji na gari.
Kin ga wannan zolayar ta isa haka. Ya kamata mu je mu ba mama mamaki. Ko?
Kin cike mini gurbin abin da na yi rashi, ba ni da kamar ke a duniya.
Ka cike mini gurbin abin da na yi rashi, ba ni da kamar kai a duniya.
Hey, zuciya ta kice na baki kyauta, ki ta yin yadda kika so da ita. Tabbaci ina da shi ba kya mugunta, inda kin kasa ta babu mai kusanta. Ki kika ban ruwa a sanda na jiyo kishi, ba ni da kamar ke a duniya.
Bani da damuwa ko guda cikin raina, na yi ɗan uwa wanda ma ya fi ni son kaina. Baya so bai bari ma a zo guna, duk abin da za ya sa rai ya yo guna. Zan iya baka komai ni kuma na yi rashi, bani da kamar kai a duniya.
Ba abin da za ya kau tunanina kan kitin da kin riƙe ni da amana.
Ni ma ba abin da za ya kau tunanina a kan katin da ka riƙe ni da amana.
Zo mu zaga dandali, mi rawa a hankali, sannan mu zauna dakali in mun gaji.
Mu je mu zaga dandali, mi rawa a hankali, sannan mu zauna dakali in mun gaji. Ka cike mini gurbin abin da na yi rashi, ba ni da kamar kai a duniya.
Na shiga uban gidan da gidan na ai akwai matsala.
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba. Ki shiru dan Allah tsaya.
Sau da yawa da yawa yawan mafiya yawan masu yawan ma'aurata sun fi nuna yawarsu wajen killace matayensu a komar da ta dace da su.
Munafuka, Allah ya tona asirinki. Ashe mutuniyar banza ce ki. Na sake ki, sakin masaki uku.
Sawa.
Da zarar ta yi tsiri, ambaliya take ta turmushe mai wasa da komarsa.
Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min.
Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matarka.
Shedan din da ke kanta yau sai na sauke.
Duk ma matakin mai mijina zai ɗauka ya ɗauka.
Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa. To kai yanzu in babu wani abu Me ya kawo irin wannan shakuwar?
Ban taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaba shi kamar Malika ba.
To shikenan, na sake ta, sai kai abin da za ka.
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma
Wajen faɗa a baka sun yi kamanceceniya da junansu, wajen kallo ne kawai idanuwa suke iya bambanta gari da gari a gaban mai gari. Rayuwa Sirri Ce, haka sunan shirin yake.
Baka da tamka a gona ko ka sani, ba ni da shakka akan san da kake mini, ba ni in ɗauka halinka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na ji ka ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa, auren mu da an ɗaura, miyo zaunawa, ibadar mu mafara, miyo godewa ga Allahu tabara. Ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Rayuwa Sirri Ce.
Ko ɗan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin mu?
Yanzu a ce ya zo ya kama ma'anan ya sa ka yi.
A lokacin zaki san wane ne ni. Duk wani abu da ya sake yayi domin ranke ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Wato iya shegen naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai, su ma yanzu su tsira hannunki ba.
Me yasa kake zargi na ne?
Yar Agadas Global Investment Limited su ne suka daka suka tankaɗe suka ba ku zallan garin. Rayuwa Sirri Ce.
Idan kika yi auren, wannan harkar kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Munafuka. Kin ɗauka ban san abin da ake ciki ba?
Rayuwa Sirri Ce. Ba da umarni Shak Isa Alolo.